Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 15 ga watan Zulhajji na shekarar 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuli na shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da izinin ɗaukan jami'an tsaron daji guda 1,000 a jihar Oyo. Tijjani Ramalan ya amince da kafa watsa shirye-shirye a Najeriya ta hanyar zamani. Jam'iyyar NDC ta nesanta kanta akan sakamakon zaɓen da ake fitarwa na zaɓen fidda gwaninta a kafar sada zumunta. Ƙasar Amurka a shirye take da ta fara kaiwa ƙasar Iran hari. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ni zan karanto muku labaran. Gwamnatin tarayya ta ba da izinin ɗaukan jami'an tsaro masu tsaron daji guda 1,000 a jihar Oyo. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin ɗaukar ma'aikatan a ƙoƙarinsa na ceto 'yan makarantar da malamai da aka sace a makarantu uku da ke ƙaramar hukumar Orire. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya bayyana haka. Ya ce manyan gwamnatin tarayya wanda shugaban ƙasa ya tura su zuwa wurin da lamarin ya faru sun gana da manyan yankunan a lokacin ziyarar da suka kai Esele da Yawota, yankin da ke ƙaramar hukumar Orire. Wakilan sun bayyana wa manyan yankunan cewa za a sanarwa da shugaban ƙasa buƙatar kafa jami'an tsaron dajin domin ya sanya hannu don fara ɗaukar ma'aikatar. Samun ci gaban da aka samu ya biyo bayan kwanaki 16 da 'yan bindiga suka shiga makarantu suka kwashe ɗalibai da malamai da dama a yankunan. Shugaban gidan talabijin da rediyo na Liberty Ahmed Tijjani Ramalan ya amince da kafa watsa shirye-shirye a Najeriya ta hanyar zamani, wato digital switch over, wanda hukumar kula da kafafen yaɗa labarai da kamfanin tauraron ɗan adam na Najeriya suka kafa a ƙasar nan. Ramalan ya bayyana haka ne a kafar sadarwa na Liberty, ya ce NBC da NigComSat sun assasa babban abu a ƙasar nan na fito da sabon tsarin watsa shiri ta hanyar zamani, kuma babban ci gaba ne a ƙasar nan ga masana'antu da kuma sauran hanyoyin sadarwa. Ya ƙara da cewa wannan tsarin zai taimaka ma kamfanonin masana'antu harkokin sadarwa na musamman na nan cikin gida ta yadda za su riƙa watsa shirinsu cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Haka kuma Ramalan ya ƙara baiwa masu gidajen watsa shirye-shirye shawara da su yi ƙoƙarin shiga cikin shirin domin ƙara inganta harkokin watsa shirye-shiryensu na gidan talabijin yadda ya kamata a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Jam'iyyar NDC ta nesanta kanta akan wasu sakamakon zaɓe da ake fitarwa na zaɓen fidda gwaninta ta kafar sada zumunta, inda ta ce manyan jami'anta kaɗai ne suke da alhakin fitar da sakamakon zaɓen. NDC ta ƙalubalanci sakamakon da ake ta yaɗawa ne, inda ta yi kira ga mutane da su yi watsi da shi. Ta ƙara da cewa sakamakon zaɓen fidda gwani da ya gudana a ranar 28 da 29 ga watan Mayu yana ƙarƙashin ikon manyan jam'iyyar har yanzu. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Osa Director a bayanan da ya fitar a Abuja ya ce za su gana da hukumar zaɓe a mako mai zuwa domin jin duk wasu ƙalubale da ya gudana a zaɓen fidda gwani. Haka kuma ya bayyana cewa za a yi zaman ne da izinin shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Sanato Seriake Dickson. Jami'an 'yan sandan jihar Zamfara sun kama shahararren shugaban 'yan ta'addan nan Ali Bahago da Nakula tare da manyan kwamandojinsa a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Mai magana da yawun jami'an DSP Yazid Abubakar a bayanan da ya fitar ya ce sun samu damar kama ɗan ta'addan ne Saboda wasu rahotanni da suka samu daga masana da ƙwararru da ke kewaye a yankin kasuwar Daji. Ya ƙara da cewa wanda ake zargin yana nan a hannun jami'an tsaro, kuma ana tuhumarsa da laifuffuka da suka haɗa da fashi da makami da ta'addanci da sauran laifuffuka a yankin. Yazid ya bayyana cewa an kama Ali Bahago ne a kasuwan Daji tare da Hassan Ɗankura, shi ma wanda yake kasuwan Daji, da kuma Ɗahiru Lawali na gidan Ango. Ya ƙara da cewa wanda aka kama tare da Ali Bahago suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka masa wajen kai hare-hare da kuma gudanar da wasu manyan ayyukan ta'addanci a yankunan. Manyan jami'an ƙasar Iran sun yi watsi da ƙarairayin da ake yi na cewa shugaba Masoud Pezeshkian ya yi murabus, inda suka ƙalubalanci kafafen yaɗa labarai na Turai da watsa labaran ƙarya. Mataimakin shugaban kula da harkokin sadarwa da watsa labarai, Said Mahidi, ya bayyana haka ta shafinsa ta yanar gizo. Ya ce kafafen yaɗa labaran ƙarya ne suke watsa wannan maganganu. Ya ƙara da cewa shugaba Pezeshkian ko da wasa bai taɓa tunanin ajiye aikin da yake wa al'ummarsa ba, kamar yadda ƙasar za ta ci gaba da zama da ƙafarta yadda ya kamata. A wani ci gaba da aka samu, jagoran gudanar da sulhu na ƙasar Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce ƙasar Amurka ba abin yarda ba ne a kan maganar sulhu da ake yi da ita, inda ya ce ba za su taɓa amincewa da abin da za ta faɗa ba har sai ta baiwa ƙasar Iran ikonta. Ghalibaf ya bayyana haka ne bayan da shugaban ƙasar Amurka ya sake miƙa sabon takarda akan yana buƙatar sake zaman sulhu. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakacin. Barkanmu da dawowa. Dakarun bataliya na biyu na jami'an tsaron Najeriya sun daƙile wani harin yunƙurin garkuwa da mutane da aka yi, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama a ƙaramar hukumar Lokoja da ke jihar Kogi. Muƙaddashin darakta na jami'an, Lieutenant Hassan Abdullahi, ya bayyana haka. Ya ce jami'an sun kai harin ne sabili da wasu bayanan sirri da suka samu daga wasu ƙwararru akan 'yan ta'adda suna ƙoƙarin yin garkuwa da mutane a yankin Jakura na biyu. Ya kuma bayyana cewa daƙile harin ya yi sanadiyar ƙwato bindiga AK-47 da sunƙin alburusai guda biyar da sunƙin alburusai na musamman guda 70 da kuma wayoyin hannu. Kwamandan jami'an na bataliya na 12, Brigadier General Kasim Umar Sidi, ya jinjina wa dakarun sojin akan ƙoƙarinsu na daƙile hare-haren. Ƙungiyar ƙwadago ta bayyana cewa ₦100,000 a matsayin matsakaicin albashi da gwamnatin jihohi suke magana a kai ya yi kaɗan, inda ta ce inda ana son ma'aikaci ya iya magance matsalar tattalin arziki da Najeriya ke ciki, sai an ba shi ₦1,000,000. Mai magana da yawun ƙungiyar na ƙasa, Benson Upah, ya bayyana wa manema labarai haka a daidai lokacin da yake mai da martani akan maganar da shugaban gwamnoni kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, ya yi, inda suka bayyana cewa ₦100,000 a matsayin matsakaicin albashi ya yi. Abdulrazak ya ce maganar ƙarin kuɗin albashin ya zo ne sabili da ƙarin samun tsadar rayuwa da ya addabi al'ummar Najeriya. Ƙungiyar ta yi duba da yadda faɗuwar darajar kuɗinmu yake a kullum, da ƙarin wutar lantarki, da ƙarin kuɗin man fetur, da kuma ƙarin kuɗin haraji da yake faruwa a kullum na ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo tsadar rayuwa. Idan muka leƙa ƙasashen waje kuma, za ku cewa ƙasar Amurka a shirye take da ta fara kai wa ƙasar Iran hari har in aka kasa cimma matsaya akan maganar sulhun da ake yi. Sakataren dakarun ƙasar Amurka, Peter Hegseth, ya bayyana haka, ya ce in har aka kasa cimma matsaya tsakanin ƙasashen biyu, ya zama dole ƙasar Amurka ta mai da martani zuwa ƙasar na Iran.
Hayson ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyara ƙasar Singapore. Ya ce in har ya kasance dole ne, Amurka sai ta kai ma ƙasar Iran hari. Kwamandan dakarun ƙasar Amurka ya jinjina wa shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, wajen yin haƙuri da bin maganar yin sulhun a hankali har a cimma matsaya. A labarin wasanni kuma, ƙungiyar mata na Najeriya Flamingo sun doke ƙasar Gini da ci 6 babu ko ɗaya a wasan da suka kara a zagaye na biyu na wasan neman cancanta na zuwa cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 17. 'Yan wasan wanda Akin Busara ke horar da su sun yi nasara ne da ci 11 babu ko ɗaya a dukkanin wasannin da suka buga gida da waje, inda 'yar wasan Olawa Kemi Adeboyi ta zira ƙwallo na farko da mintuna 9 da fara wasa. 'Yan wasan Najeriya sun ci gaba da zira ƙwallaye ne yayin da 'yar wasan nan Chidi ta zira ƙwallaye uku a cikin mintuna 21 da fara wasa. Ƙungiyar ta ci ƙwallo ɗaya ne bayan an dawo daga hutun rabin lokaci. To duka-duka a ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da izinin ɗaukan jami'an tsaron daji guda 1,000 a jihar Oyo. Tijjani Ramalan ya amince da kafa watsa shirye-shirye a Najeriya ta hanyar zamani. Jam'iyyar NDC ta nesanta kanta akan sakamakon zaɓen da ake fitarwa na zaɓen fidda gwaninta a kafar sada zumunta. Ƙasar Amurka a shirye take da ta fara kaiwa ƙasar Iran hari. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin ni editan da na tace muku na kuma fassara labaran, Muhammad Tukur Abdullahi, ni kuma na karanto muku, nake cewa mu kasance lafiya.